Koriya ta Kudu ta ce makwabciyarta Koriya ta Arewa ta harba katafaren makami mai linzami da ke iya cin dogon zango daga nahiya zuwa nahiya. Wani sojan Najeriya ya buɗe wuta a wani sansanin soji da ke jihar Borno, inda ya kashe soja ɗaya da ma'aikacin agaji tare kuma da raunata wani jami'i. Bayan da hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta fitar da rahoton da ke nuna mutum miliyan 133 ko kashi 63 cikin 100 na 'yan ƙasar na fama da talauci, yawancinsu kuma a arewa. Ya ƙwararru ke kallon nazarin?
Yana nufin cewa Najeriya ƙasa ce mai arziki, amma 'yan ƙasar suna fama da talauci. Arzikin ƙasan yana hannun wasu mutane 'yan tsirari.
To a Nijar ko makwabciyar Najeriya, wasu manoma ne ke kira ga gwamnati da ta shiga tsakaninsu da makiyaya da ke addabar su da shiga gona kafin kwashe amfaninsu.
Kwanan nan ma sai da suka sare ɗan gidan sarki.
To waɗannan su cewa zai rufe dukkanin ofisoshinsa tun daga yanzu har zuwa ranar Litinin. Sai dai a saƙon da ya aike musu bai bayyana dalilin rufewar ba. Ana dai ganin ɗaruruwan ma'aikatan kamfanin da ya shiga wani hali na ajiye aikinsu ko kuma suna shirin yin hakan. Tun bayan da ya saye shi akan dala miliyan 4,000, sabon mai kamfanin Elon Musk ya sallami kusan rabin gaba ɗayan ma'aikatansa manya da ƙanana. Haka kuma ya baiwa sauran waɗanda suke nan wa'adin su sanya hannu a wata yarjejeniyar aiki tuƙuru na ƙarin sa'o'i ko kuma su san yadda dare ya musu. Hukumomin sojin Koriya ta Kudu sun ce makwabciyarsu Koriya ta Arewa ta harba abin da suke zargi katafaren makami mai linzami ne da ke iya cin dogon zango daga nahiya zuwa wata nahiyar.
Yesterday, the country's foreign minister criticized a meeting between the US and its allies.
Wakiliyar BBC ta ce a jiya ministar waje ta Koriya ta Arewa ta soki taron da aka yi tsakanin Amurka da ƙawayenta na yankin Koriya ta Kudu da Japan, wanda a lokacin ƙasashen uku suka yi alkawarin haɗa kai domin yaƙar duk wata barazana daga Koriya ta Arewar. Ministar ta yi barazanar cewa za su mayar da kakkausan martani. Wannan dai shine karo na biyu a cikin kwana 2 a jerin gwajin da take yi wanda zai iya tayar da zaune tsaye. Shugabannin ƙasashen China da Japan sun tattauna a kan batutuwan tsaron yankinsu yayin da ake samun ƙaruwar zaman ɗarɗar a Asiya dangane da burin China kan ruwan teku. Shugaba Xi Jinping da Prime Minister Fumio Kishida sun gana a Thailand, inda suka keɓe daga takwarorinsu a taron koli na haɗin kan tattalin arziki na yankin Asiya da Pacific. Da yake magana bayan ganawar, Prime Minister Japan ɗin ya ce sun yi tattaunawa mai zurfi ta gaskiya, ba wata kumbiya-kumbiya. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani soja
Tashin wasu abubuwan fashewa da suka lalata bututun biyu da aka gina domin jigilar iskar gas daga Rasha zuwa yammacin Turai. Masu gabatar da ƙarar Sweden sun ce barnar ta faru ne sakamakon abin da suka kira babban zagon ƙasa.
It's no great surprise that investigators are now certain explosives were
A cewar wakilin BBC, ba wani babban abin mamaki ba ne da a yanzu masu bincike suka tabbatar cewa an yi amfani da abubuwan fashewa, amma sanarwar masu gabatar da ƙara a Sweden ta sa a yanzu ana neman sanin wanda yake da hannu a lamarin. Masu zanga-zanga a Iran sun cinna wuta a gidan gado na tsohon shugaban addini a Iran, Ayatollah Ruhollah Khomeini. Hotuna a kafafen sada zumunta sun nuna yadda gungun jama'ar da ke zanga-zanga suka cinnawa wani ɓangaren ginin da ke birnin Khomeini wuta jiya Alhamis. Kafafen yada labaran Iran sun ce wutar bata lalata cikin gidan ba.
Iranian state media say five members of the security forces.
Wakilin BBC ya ce kafafen yada labaran ƙasa ya zama wajen tarihi. Tsohon shugaban addinin a Iran ya mutu ne a shekarar 1989. To labaran na zuwa ne daga nan sashen Hausa. Wani jami'i ya ce mutane 13, wasu daga cikin su yara, sun makale cikin buraguzan ginin. Jami'an tsaro sun kashe wutar da ta tashi bayan afkuwar fashewar. 'Yan sanda kuma sun ce lamarin ya shafi gidaje da dama. An tsara a daren yau ne jirgin ƙasa na farko zai tashi daga Kyiv zuwa yankin Kherson a Ukraine tun bayan ficewar sojojin Rasha daga yankin na Kherson. Jirgin da ya sha ado da kaloli zai isa Kherson ne da safiyar gobe Asabar. Bankin Raya Birane da Samar da Ci Gaba na Turai ya rattaba hannu kan wata yarjejeniya da mahukuntan Mariupol domin yin nazari kan ta'adin da Rasha ta yi wa birnin. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida. Ministan tsaron ƙasar Yasukazu Hamada ya ce makamin zai iya tafiyar nisan tsawon kilomita 15,000. Ga rahoton Imam Sale.
Katafaren makami mai linzamin dai ya fada ne cikin wani teku mai nisan mil 130 yamma da Hokkaido da ke Japan. Amurka ta yi Allah wadai da kaddamar da wannan gwaji, yayin da Koriya ta Kudu ta bada umarnin ƙara ɗaukar tsauraran matakai domin kare kanta daga Koriya ta Arewa. Da take magana a taron yankin APEC a Thailand, mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta yi Allah wadai da wannan gwaji, wanda shine na biyu cikin kwanaki 2.
This conduct by North Korea most recently is a brazen violation of multiple
Wannan abu da Koriya ta Arewa ke yi a baya-bayan nan cin zarafi ne ga ƙudurorin tsaro da dama na Majalisar Ɗinkin Duniya. Yana kawo tarnaƙi ga tsaro a yankin da kuma tayar da zaune tsaye babu gaira babu dalili. Muna Allah wadai da waɗannan ayyuka da kakkausar murya, kuma muna sake yin kira ga Koriya ta Arewa da ta dakatar da ayyukan tayar da zaune tsaye ba bisa ƙa'ida ba.
Stop further unlawful destabilizing acts.
Gwajin dai ya biyo bayan ganawar da shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ya yi da shugaban Amurka Joe Biden ranar Lahadi a Cambodia da ma Prime Minister Japan Fumio Kishida, inda ƙasashen uku suka amince da ƙara haɗin gwiwa ta fannin soji. Ɗazu-ɗazun nan ne mai magana da yawun kwamitin tsaron Amurka Adriana Watson ta ce an yi wa Mr. Biden bayani kan gwajin baya-bayan nan, kuma Amurka za ta tuntuɓi abokan hulɗarta kafin ɗaukar matakin da ya dace. Koriya ta Arewa dai ta harba makamai masu linzami fiye da 50 cikin watanni 2 da suka gabata, yawancinsu masu cin gajeren zango, yayin da ta harba kaɗan masu cin dogon zango, amma suna barazana kai tsaye ga Amurka, domin ko an ƙera makaman ne da ƙarfin da za su iya harba makamin nukiliya zuwa ko'ina a faɗin duniya, ciki har da Amurka.
Rahoton Imam Sale kenan. To, an tsawaita taron kotun waton kolin sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya a Masar na ƙarin kwana ɗaya, yayin da ake ci gaba da tattaunawa kan batun biyan diya ga ƙasashe matalauta da suka fi ɗanɗana kuɗarsu a ga tasirin sauyin yanayin. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci haɗin kai tsakanin ƙasashe domin cimma matsaya da nufin samar da sakamakon da ya dace. To, na tuntubi Dr. Dahiru Muhammad Hashim, wani ɗan Najeriya da ke fafutukar kare muhalli kuma wanda ya halarci taron a Masar, kan yanzu halin da ake ciki.
Ana ta ja in ja sosai akan shi, musamman tallafi da dai ake ta sa ran cewa ƙasashe da suke developed countries ya kamata su ba masu tasowa domin su magance illolin da canjin yanayi. So har yanzu ana ta ja in ja a kai, abin yana nema ya kai mutane ga wani mataki na daban da ba a yi tsammanin sa ba. So amma dai kamar yadda ake negotiation ne, su ƙasashen suna ƙoƙarin su nuna cewa kamar ma ba haƙƙin su ba ne su bayar, tunda literally abin da suke nuna kenan.
Kamar zuwa yanzu wane matsaya ake ganin cewa za a karkare wannan taro?
Tunda negotiation ne, abin da ake sa rai shine na tabbatar cewa su wannan ƙasashen sun yadda su ba da tallafi bayan ga kamar canza yanayin da ake tafi da al'amura a duka duniya don a magance illolin su gaba da faruwa. So amma dai a yau ana sa ran cewa za a cimma wata 'yan matsaya wadda ko da ba a samu abin da ake buƙata dukan ba, musamman ga su ƙasashen Afirka da su ne wanda suka fi fuskantar wannan illolin. To ana sa ran cewa za a samu dai wani abu da za a rage musu raɗaɗi. So amma dai sai zuwa ƙarshen meeting ɗin abin da sakamakon taron ya fito da shi.
Kamar akwai wani haɗin kai tsakanin su ƙananan ƙasashe, misali kamar na Afirka?
Eh, akwai haɗin kai gaskiya sosai, amma dai a yanzu gaskiya African Voice ɗin da ake da shi yayi ƙasa sosai. Duk kusan hukuncin yana hannun manyan ƙasashen so su ne, kuma magana ce ta kuɗi ake yi.
Kana ganin kamar za a iya cimma matsaya kamar a ƙalubalen da ka zayyana haka?
Su dai na ƙasashen da suke manya, ina gaskiya a addina fahimtar bana tunanin za su ba da wannan kuɗin, saboda maganar da suke yi shine sai dai ma a baka da sunan bashi. So kuma bayan da za a yi ka yi abin da zai jawo mana asara, kuma sannan in zo ina expecting ka biya ni, kuma sai ka ce min ai ko ba sai ka biya ni ba, sai dai ka bani aro na je ne wani abu da shi na dawo maka da shi, ko bayan wannan aron zai iya zuwa har da kuɗin ruwa a kan shi na interest.
Don haka kana ganin abu ne mai wahala?
Abu ne mai wahala gaskiya, da yawa ba ma za su aminta da shi ba. Kuma sannan ko wannan ɗin kusan waƙa ce, don yana ɗaya daga cikin abin da ya sa shi wannan taron ake ganin cewa a daina yawan surutun, a ga me za a aiwatar a aikace.
Shi yasa aka saka masa implementation, amma dai.